صلاة الفاتحة.
Fatiha da salatul fati. Wanda shi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا لا محمد يا ربنا.
Yal'anuhumullah kamar shine labarin nasa. Wa ta bi isharatul ba'idi, ya zo da ishara na nisa, ishara da bodin sabin shagar nisan nasu an rahmatullah daga rahmar Ubangiji. Wal mu'minuna, mu'minai kuwa min gare ga wurin su kal insu wal jinni, daga mutane da aljannu kenan. Aw kullu shay'in, ko dukan komai ma, tunda sun riga sun ɓoye wannan ilimi, to komai ma tsine masu yake.
Na'am.
Aya tarjumadat hadisan dararu wal hitan da ke baya koguna filmara kogi wa yashhadu lahu al hadis al asi talanuhu kullu shay. Bai saban Allah, annabi ya ce bai saban Allah ko wani abu yana tsine mashi. Hatta hitan fil bahr, hadda kifaye a cikin kogi. Wa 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 adna litanwin saboda tanwin kilab. Summa innal ibra, sannan lura bi umumin lafzi la bi khusus sababi, sannan lura da umumin lafazin da mun sababi ba. Wa in kana waridan fi shay'in khas, wanda ya kasance wato mai kangarwa na kan abu keɓantacce, illa annahu li kulli man katama ilma, ya taɓa daga dukkan wanda ya ɓoye ilimi. Wa minhu shahidun zuri, akwai daga cikin mai shaidan ƙarya, wal mufti bi ghairil haqqi, da mai ba da fatawa ba da gaskiya ba, to wadanda Allah yana tsine masu.
Na'am.
Illa allazina tabu wa aslahu.
Allahu akbar. Kare kare gosi.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allahu akbar.
Illa allazina tabu raja'u ba'da zalika, sai dai wanda suka tuba suka daba ka wasu suka gyara amalin aikin nasu, wa bayyanu ma katamu, suka bayyana suka ɓoye, ulaika tuba alai, waɗannan zan karɓi tuba gare su, haka bal tawbatuhum, zan karɓi tuban su. Wa na tawabu, Allah ce ni ne mai yawan karɓan tuba, rahim, mai tausayawa. Bil mudum ne kenan, ay lil ladina tabu istisna wa muttasilu afada bi anna lana mu'allaqatan bi rataywa ne, sai dai wanda ya tuba to an daga mashi lana. Walau rajawan zalika al kitman, wannan boyen kenan ba an tasabu sassabatu bi an busan da kawunan da nasu wasu suka musulunta. Fa hadal wa'idu hasan biman mata kafira, wannan narko na tsinewan ya tabbata ga wanda ya mutu yana kafiri kenan, bai musulunta ba. Wa amma man mata, amma wanda ya mutu mu'mini yana mu'mini, walau asiyan ko mai sabon Allah ne, wa laysa lahu hadal wa'idu, wannan narko ba wajibi ne akan sa ba. La yajuzu du'a bi halatta addu'a bil lana da lana alal mu'ayyin, bisa mutum abin ayyanawa, walau kafiran, ko da kafiri ne. Kaka ce wani Allah ya tsine mashi, sai dai ka ce amma masu kaza da kaza Allah ya tsine masu, amma masu kaza da kaza da kaza, amma dai Allah ya tsine masu.
Na'am. Ya ga zai.
Amma kaka kira sunan wani ka ce wani Allah ya tsine mashi.
Na'am. Na'am.
Sai dai ka ce amma masu aikata kaza da kaza ba sa kyauta, Allah ya tsine musu.
Ya gausi. Na'am.
Masu aikata kaza da kaza da kaza, masu ɓoye ilimin nan, masu kaza kaza ɗin nan, to Allah ya tsine musu.
Na'am. Na'am.
Ka gani, ba a kira shi baro baro a tsine mashi ba.
Na'am.
Tunda Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu nas ulaika yal'anuhumullah. Kaga shi ma Allah bai kira sunansa ba, ya ce innal ladzina innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda.
Na'am.
Kaga waɗannan da suke wanda suke kaza da kaza ɗin nan, Allah ya tsine musu.
Ya gausi.
Bai ce da wani da wani da wani da wani Allah ya tsine musu ba. Sai ya ce amma masu kaza da kaza da kaza, masu kaza da kaza da Allah ko tsine musu.
Amin ya gausi. Na'am.
Lana mutum ga walau kafirun kafirin illa an yasbuta mautu ala al-kufri, sai dan ya riga cika kafirci, dan ba sani ba kila ya musulunta ko kafiri bai kamata ka tsine masa ba, dan ba mamaki Allah ya zo ya aska mashi ya musulunta. To gashi ka tsine mashi, gashi kuma ya dawo musulunci ya kuma gyara halin shi. Wa amma gairar mu'ayyini, amma da ba ayyana fa yajuzu alal kafir wal asi, ya halatta Musa kafir da musa Ubangiji kenan, walau wasalahu suka gyara amalin aikin nasu, ai fil mustaqbal, a cikin mustaqbali kenan, ka Abdullahi bin Salam.
To kaga Abdullahi bin Salam aka ga yana cikin Yahudawa ne. To amma ai shi kaga ya gyara aikin shi wa barabi da makamantansa da masaban shi, kamar su Ibn Yamini, kamar su Asalaba, kamar su Asadu da Usaidu. To kaga duk waɗannan makamantan sahaban Abdullahi bin Salam, almajiran nan nashi, to duk sun gyara aikin su. Yahudawa ne amma sun gyara aikin su. Wanda suka bayyana da suka bayyana min albayyinati, daga hujjoji kenan. Wa yaktamilu anna qawluhu ta'ala wa bayyanu ayat tawbata, sun bayyana da tuba bainal makatumina, wajen tsakanin wanda suka ɓoye aliyan kansu, wai zaharar nadamata, suka bayyana dama, suka ce su sun yi nadama. To ulaika ya tuba alai, zan karɓi tuba gare su. Bisharata ta bi zalika, ya zo bi isharatul bayin, ya ce ulaika min ba da ratubatin, ba darajar nan nasu a ratubati gan daga darajar wannan sa ala hadd zalika, bisa ala hadd zalika. Zalika alkitabu la raiba fi. Allah ce zalika alkitabu la raiba fi, sai ce wa ulaika atubu alai, wadancan nan ka zan karɓi tuba gare su. Ka gani, ulaika waɗancan.
Ya gosi.
To kaga saboda nisan su daga ainihin matsayi na yadda kenan, to yanzu sun da sun tuba, sai Allah ya ce ulaika waɗancan, kaga su can, to zan karɓi tuban su.
Na'am.
Wannan tawabu, Allah ce ni ne mai yawan karɓar tuba, alkasiru mai yawan karɓar likabulin tawbati ga tuba, tuba to man ta tuba wanda ya tuba ya mutu ya tuba. Wal jumlatu jumla haliya min fa'ila tu, wa huwa min sigil mubalaga, daga sigogin mubalaga, kama fi alfiyati, kamar da zuwa cikin littafi na alfiya al-mubaraka mubaraka bi qawli na fi a cikin ta. Fa'ul mib'alu fa'alun fa'ilu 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 kullum badalu fa'ilu fa'ilu kullum badalu ma'ul mib'alu fa'alun fa'ilu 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 kullum badalu وجاز أواله ولو يكسر فاعل فاعل قول يندار فاعل أو فاعل قالوا يندار. Da aka ce ainihin wa'ana tawabu, tawabu fa'alu kenan, fa'alu kenan sigar mubalaga ne da fa'alu, da fa'alu tawabu kenan, fa'ulu kaman gafuru kenan, mai fa'alu kaman mai gifaru kenan, fa'ilu rahimu kenan.
Ya gosi lai.
Kullum badalu an fa'il yana da ma'anar rahimu ne, an fa'il ne da ma'anar ta'ibu kenan. Mujaza malwa wal yaksaru. Na farko yana ce shine fa'alu, fa'ila fa'ilu qalu yandaru. Amma awan fa'ilu kamar maziru da fa'ilu kamar jarihu suna zama nadiri kenan. Qawlu bil mu'minina walau isatan, Allah mai gafarta mu'mini ne ko da masa ala. Wal muradu man mata muslima, wanda ya mutu yana musulmi kenan, lahu sulul shafa'at, wata badan ceto kenan yawmal qiyamah, ran tashi alqiyama, alwarida mai gangarwa kenan, min alkitabi, daga qur'ani, wa sunnar sunna, wal ijma'i, da ijma'i kenan, wa min al-akhbari, da labarburawar ruhban, daga ainihin ay min al-akhbari, daga ainihin mishan da mirar Yahudawa, ruhban da rahibai kenan, wala saqifu da fasto fasto din nasu, wal badariku da rabarabaran aw man gairan ga wannan sa min gairan konan su, walau ma to suka mutu hon kufaran, suna mutu suna kafirai, ay samaru suka zarce ala kuza kafir cikin hatta ma to suka mutu alai kansa. Innal ladina kafaru wa matu wa hum kufar.
Gosi ya gosi. Ya kuma ka gosi.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Allahu akbar.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Allah ya ce hakika wanda suka kafirce, wa matu suka mutu, wa hum kufar, alhali suna kafirai, wa hum kufar, suna kafirai, ulaika alaihim la'natullah, wadancan ka tsine wa Allah tabbata gare su, wal malaikatu, da malaiku, wan nas, da mutane, ajma'in baki da, ay wa hum mustahiquna zalika, su ma cancanta haka ne fi duniya, cikin duniya, wallahi lahira. Annasu mutane, kila ka ce amun gaman mene, wa kila ka ce almu'minina ne khalidina fiha, suna ganin a cikin da kenan, ayi la'ana la'ana a wannan ruka wuta almadalulu biha liha, wanda ake dilala ta kanta, la ka fa an wala azabu, ba za ta sauka masa wani azaba ba, da wa karbata ainihin ko da kifa an gido da wala hum yanzaruna, su kuma za a saurara masa ba, yumhiluna littawata, domin tuba, amma zartan ko kan zari kenan, ayyuhum mustahiquna la za su martace da haka ne. Ashara al-mufassir bi zalika lidawi takrari, sabotin kudiya maimaita kenan, ga annahu qala Al-murad bil lana al-ula usula tabbatar nata bai da yake kenan, wa bisaniya sai kaga cancantar nata, wa bil haqiqa cikin haqiqa la takrar, babu takarari da annama taqaddama fil kufari, domin abin da ya gabata ya tabbata cikin kafirai ne, biya kabaril Yahudi, daga mishan din Yahudawa, wa hadha fil kufari umuma, wannan ko ya tabbata cikin kafirai ne dukan su gaba ɗaya. Waɗancan la'anan da muka wuce, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda.
Na'am.
To kaga wannan ai kaga Yahudawa ne, mishan din Yahudawa ne, su kawo lasharami ne da Maliku bin Saifi da Allah Abdasu su Abdullah bin Suriya. To wannan kuma innal ladhina kafaru wa matu hum kufar ulaika alayhim la'natullahi wal malaikatu wan nas ajma'ina. Wannan kuma jumlan kafirai ne, Yahudawa ne ko ba Yahudawa ba? Gamamme ne hatta kufara kamar la'annahu yal'anu ba'dukum bara, su ma kafirai su suna tsine mazunan su gaba ki da. Wal wakila al mu'minun ay min al insi da mutane, wal janna da aljannu, wal malaikatu ma ko gaba ki da. Ayyau lana ko lana wa yalzami min khuludiha fil lana, ina zuma daga ainihin wato dawamanta a cikin lana, khuluda fil nar, dawamanta a cikin wuta kenan. Awal madalulu bi ali ay bil lan da ala qawluhu ali ay nar wutan kenan. Rabata ainihin ko da kima ido ba za su sauta masu da azaba ba, mai kidar ta gamira ainihin gurgurdan rafa ido wa fata da buɗe nata, ba za a ɗaurara masa da azaba ko da ifan ido.
Na'am.
Ko da ifa ido kamar ka rufe ka buɗe, to ba za a saurara masa azaba. Azaba ne ba kakkautawa fa.
Na'am.
La yakfafu anhum al'azab, ba za a sassauta azaba ba ko da ifan ido ɗaya, saƙon ɗaya ba za a sassauta masa azaba ba.
La ilaha illallah. Yaki.
Kuma sun dawo a cikin kenan har abada a cikin azaba.
Inna lillahi.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin. Amin ya liban.
Juna ne mafati yake na al'adiyar da walau yamiluna ba za a saurara masu ba shara bi zalik ila annahu min al-inja saruka bima na al-imhara saurara wata da gidan kenan. Qala ta'ala kullama nadajat juluduhum badalnahu juludan ghayraha. Allah da ya ce ko shi aka ce fatukan nasu ta nuna, badalnahu juludan, na Musa musu fatuka gaira wadanta lezo kula za su danne azaba. Ajanar Allah wal muslimina minan nar, Allah tsere da mu da musulmi daga barin wuta kenan. Wa bil hadisi, ya zo a cikin hadisin Abi Huraira, daga Abi Huraira da Allah kara masa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kala narukum hazihi, kun ga wutan ku wacce nan, allati yuqadi bin adama, wanda da Adam yake hura wuta a cikin sa, juz'un juz'i ne min 70 juz'an, daga ainihin juz'i 70, min har jahannama, daga zafin jahannama. Kalu suka ce wallahi mun rantsa da Allah in kana la kafiyata, in ta kasance wallahi mai isuwa ne ya Rasulullahi. Kala ce fa inna fudilat, an bibita ta aliya gare ta bita za ta mata sina juza. Wallahi wannan wutan watan nan na lahira ta fi wannan wutan da ninki 69, kullaha mislara, dukkanin da misalin zafinta ne. Rawahu Shaykhani wa Tirmidhi.
Na'am.
Wa annabi sallallahu alaihi wasallam qala istakatin naru, wuta ta kai kara ila rabbiya, zuwa ga ubangijin nata. Kala ta ce rabbiya Ubangiji na, akala ba abi bara, sashi na ci sashi kuma. Fa azina laha, annabi yayi mata, Allah ya mata izini bi nafasai, da numfashi guda biyu, nafsin fi shita'i wa nafsin fi sayfi, da wannan numfashi a lokacin hunturu, wa nafsin, da wannan numfashi kuma a cikin bazara. Wa shaddu ma tajiduna, shine wanda abin da kuke samu min alharri, da daga zafin zarana, wa shaddu ma tazabuna ma tajiduna min zamhariri.
Na'am.
Ka gani, shine matsanancin abin da kuke samu na daga zafin rana da abin da kuke samu na daga ainihin jaura. Idan aka ga sanyin nan ya sanyi, to sanyin jahannama ne.
Na'am.
Idan zafin nan ya tsananin zafi, to zafin jahannama ne.
La ilaha illallah.
Ka ji zafi ya zafi, kaga kawai gaba ɗaya ka shiga ɗaki ka ji kamar za ka kama da wuta.
Subhanallah.
Zafi ya zafi, wannan zafin jahannama ne.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Haka ne idan sanyi ya sanyi, za ga halittun da ke cikin kogi suna mutuwa saboda sanyi ya masu yawa. Kaga kankara ya kama ka, kifi kawai ya zama kan kankara ya mutu.
Subhanallah.
Kaga wata, idan ka je wasu ƙasashe za ga ma wata rafin idan dare yayi, sai ga kawai in dare yayi za ga rafin ya koma ya zama kankara kawai.
Subhanallah. Na'am.
Sai rana yi kuma sai ga narki.
La ilaha illallah.
Amma dare na yi sai kai ta yawo a kan shi.
Na'am. Ya gusa lagos.
A gani sai ta Hausa a sai ku ta didima a kan shi.
La ilaha illallah.
Amma rana da kawai sai ga yanar ke ku.
La ilaha illallah.
Da dai na yi shi ke na zama kawai da ka san ma kamar ka ɗora ɗaki a kan shi. Amma dare na yi kuma shi ke na zama rafi ya narke. Kankara.
Subhanallah.
Juzan kullu misal har har sihani wa Tirmidhi. Wa annu annabi sallallahu alaihi wasallam qala اشتكت النار ila rabbiha, zuwa ga ubangijin nata. Wa qala ta ce rabbi ya Ubangiji na, Akala ba'di bara, sashi da ci sashi kenan. Wa azina la bi nafsaini, Allah ya mata izini da numfashi guda biyu, nafsin bi shita'i, wannan numfashin a cikin hunturu, wa nafsin da wannan numfashi fi saifi, a cikin bazara kenan. Fa wa jaddu ma tajidduna, shi ne matsala da kuke samu min alhari, da daga tsananin zafin rana na bazara kenan. Wa shaddu ma tajidduna, shi matsala da kuke samu na min aljamhariri, da daga jaura, min azamhariri, daga jaura, jar sanyin jaura.
Na'am.
Rawahul hamsatu, Buhari da Muslim suka rawaita hadisi. Buhari da Muslim da Tirmidhi da Nisa'i da Abu Dauda suka rawaita hadisi. Wannan zala wannan sako lamma qalu sabla la rabbaka, wai kai Allah ka wani irin Allah ne? Wai kai ka siffanta mana Ubangijinka, wai kai Allah ka wai wani irin Allah ne? Ana da alloli da yawa, kai ka ce Allah ɗaya ne, to wai kai Allah nan naka guda ɗaya ne ko da kace guda ɗaya ne, wai wani irin Allah ne? Wala sakada ce wa ilahukum ilahun wahid.
Ya gosa lagos. Na saka da alkhairi.
وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allahu akbar.
Allah suka dana wa ilahukum alhistawi lil ibada minkum, abin bautan naku mai cancantan ibada gare ku ilahun wahid, abin bauta ne guda ɗaya, la nazira lahu fi zati wala fi sifati, babu wani kini a gare shi a cikin zatin nasa, wala fi sifati, ba sifafin nasa. La ilaha illa hu, babu da gaskiya illa sai shi ar-rahman rahim, Allah mai gaman kyauta a duniya ne, ar-rahim maka bin jin ga lahira ne. Walo wa nazala ai bi makata garin Maka, lanna hadhihi aya, saboda wannan aya wa ma ba da gabanta makiya makiya ne, wa in kana ta sura madaniya, ko da yake wannan suran ta kasance madaniya ne ita Bakara, to saboda haka har ila da ita wannan ainihin ta sauko lokacin annabi na Madina ne. An saukar da wannan lokacin annabi na Makka. Wa ilahukum ilahu wahid, a Makka aka saukar da ita. Ko da yake wannan sura madaniya ne, amma magana ne na tauhidi to ai a Makka ne, saboda mutanen Makka su ne suke da alloli guda 360, adadin kowane rana akwai allanta. To shi ke aka saukar da wannan. Walolan ma qalu ayil mushrikul arab, lokacin da mushrikan Laraba suka da kanu ya'buduna 360 sanama, suna bauta ma gumaka 360 haular Kaba, gewan Kaba. Wa nazala suratul Ikhlas, suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, aidan ilahu radda akan su.
Allahu.
To shi kenan sai suka ce to wai kai Allah nan naka wani irin Allah ne? Wal wa ilahukum amutada wa ilahum khabaru labaransa, wa ilahukum ilahun wahid, wa ilahukum mutada ilahun wahid labaransa kenan, shine labarin nasa, ilahun khabaru labaransa, wa wahidan sifatu sifan nasa, wa ma dal fa'ida wa saukan fa'ida wal ibada da ba da fa'ida ala haddi marattu bi Zaidin rajulan saliha, na wuce da mutum Zaid kenan, mutum ne salihi, ba huwa kal hali amma hali kenan al mawdu'a ta abin takarwa. Wa qawluhu la ilaha illa hu, ba mu daga gaskiya sai dai shi kenan khabar sana muwakkada an karɓa lil maqabla gabanin sa lil qasd al ilahi, saboda ainihin nufin bayyanarwa kenan. Wa qawluhu la nazira lahu, ba kini a gare shi ila zuwa ƙarshen sa. Fi nabiyil kumumi al hamsa, cikin sa akwai kore wannan na kumumi al hamsati, a kan kumumi an kora ainihin kumumi guda biyar na bayyana kumumi al hamsata a wajen masu tauhidi. Wa tauhidi da bayyana sai ya na qawluhu la nazira lahu bi zati, a cikin zatin sa, inna zatu laysa murakkaba, zatin Allah ba murakkaba ba ne, min ajzain daga yanke yanke, wa laysa li ahadin zatin ka zatihi, ba wani mai zati kamar zatin Allah. Wala fi sifati wasu manza ay laysa sifatu muta'addida, sifofin Allah ba mai kididdigowa ba ne, min jinsi ma daga jinsi guda ɗaya. Bi ma'ana annahu cewa shi laysa lahu a ilmani, ba shi da sani guda biyu, wala sam'ani ko jikunni biyu, ila akhira zuwa ƙasar nata. Allah ba shi da kunnaye guda biyu, ko kuma a ido biyu, ko kuma kafafuwa biyu, sifan shi ba irin sifan aka ba ne, ba yana da kafafuwa biyu irin naka ba, ko kuma yana da ido biyu irin naka, ko kuma kunne guda biyu irin naka. Idan ya zo ƙarshen ta laysa li ahadin sifatun, ba wani mai sifa kenan ka sifati maulana, kamar sifan ubangijin namu. Wa zi arba'atu kumomi, wannan kumomi ne guda huɗu, mutasilani bi zati was sifat, kasa da dai a cikin zati da sifofi kenan. Wa man fasalani bi ma mai rabuwa cikin su. Algamis na biyar al munfasil, munfasil ne bil af'al a cikin ayyuka, bi ma'ana annahu laysa li ahadin fi'lun ma Allah, ba wani wanda ke aiki tare da Allah kenan. Wa amma al muttasil, amma muttasili Fa biya cikin ta bawa sabitu matabbaci ne la yanfa baya kuruwa kenan da anna fa'aluhu ala hasbi shu'uni wa bulughihi. A saboda aka ta kaje sa bisa gwargwadon shu'unin Allah ne da dabi'un nasu kenan. Qawlu la ilaha illa hu, ay la ma'budu bi haqqin mawjudun illa hu, ba wani abin bauta da gaskiya illa hu, sai da shi kina ilahu kuma abin bautan naku. Wa bil kalami tagalizun, a cikin magana ko kaurara lan gare su wai rabin nasa la nafiya da jinsi ga jinsi kenan. To malu amalu inna tana ake aikin ne inda lau gare shi lau ismani da lau isma sunan na tana gare ta ne mamadi alal fatiha kace inna fi mahallin la bagiran da abu nasabi bagiran nasaba wal kabar labarin mahzumi mahzumi takdiruhu la ilaha mawjud illa kuwa ɗin nan adatu hasr wa huwa lamirun munfasilun badal min al-lamir al-mustatiri badal lamir al-mustatiri bil khabar cikin labari wa taqdir la ilaha mawjudun huwa illa hu, babu wani abin bauta da gaskiya abin samu sai dai shi Allah kawai. Wa qawlu rahmanur rahim khabar salis labar na uku wal maqsud min ta'addud al akhbar, abin nufi da kirwar labarbura idafu amrul ilahi bayyana da al'amarin abin bauta lahu a gare su wata bikitin lahu da kuma kunyata a gare su li yalzamil hujja saboda su kawo hujja. Huwa tariqatin hanya ne mashali al musaffar mufassar ala anna rahmanur rahim khabar lil mutada labarin mutanani ma zuma bi shari'a kira wa kullun sai kowane sahihi ne. Wa hadhihi aya al karima, wannan aya mai girma kad jama'at kununa halal aqaid, ta taro ainihin fannonin abuta aqidar tauhidiyya nafsiyya, tauhidin nafsiyya wa salbiyya da tauhidin salbiyya, wal ma'ani da ma'ani, wal ma'anawiyya da ma'anawiyya, wal wajibat da wajibai, wal lawazim da mazumai, wal ardadu da ardadu, wa ardadu ardadu.
Ya ga wasallahi.
Ba arda'u ba, ardadu, ardadul ma'ani wa ardadu. Wa ardadu da ardadu sair sifatil wajibat da sauran sauyi da suke wajaba ga Allah, wal mustahilat da masu koruwa, wa gaira da wani allazi huwa majal halat tauhidi, mai wata mazuwa tauhidi ne inda al-ashariyin wajen shari'a, li anna al-wujuda saboda anin samuwa hiya nafsiyya, ita nafsiyya, wal qidamu su baka qidamu gabaci, wal baqa'u da wanzuwa, wal mukalafatu lil hawadisi da saba ga fararu, wal qiyamu bin nafsi da zati, wal wahadaniya da wahadaniya hiya salbiya, ita ne salbiya. Wa ammal qudratu, amman qudra, wal iradatu da irada, wal ilmu da ilmi, wal hayatu da rayuwa, wal samu da ji, wal basar da gani, wal kalam da zance, yal ma'ani ya tare ma'ani. Wa kazalika aidan ila kaunu kasancewansa qadiran mai iko ne, muridan yana mai nufi, wa alaman yana masani, wa hayyin yana rayayye, wa samiyan yana mai ji, wa basira yana gani, wa mutakalan zance.
Ya gausi.
Wa haula'i min al ma'ani wa sunna ma'anuwa inda ulama ul fanni wajen ma wata fannin tauhidi.
Ya gausi.
Wa annam lawazim masu lizimta wa hiya nafawul garri shine korewan buƙata, wa nafawul wujudul fi'li da korewan wajabcin aiki, wa nafawul tasiri bi quwwati da korewan tasiri da ƙarfi, wa nafawul tasiri bi dabi da korewan tasiri da biya, wa hudusul alim da faruwan talikai. Wa za kulluhu mimma yajibu ala Allah subhanahu wa ta'ala, wannan dukkanin suna daga abin da ya ga Allah ɗaukin sarki mina sifati da sababi ke na war ardada da kishoyi, wa huwa al-adamu shine adamu, wal hudusu da faruwa, wal fana'u da karewa, wal mumasala da zakaceceniya, wal ibtikar da bukatuwa, wal shariku da abokin tarayya, wal ajaz da gajiyawa, wal ikrahu da tilata, wal jahilci, wal maut da mutuwa, wal sama da kurimci, wal ama da makanta, wa abu da beben ga huwa ardadul ma'ani sun kishon ma'ani kenan al mutaqaddima da suka gabatu. Wa amma ardadul ma'nawiyya wa ya qawlu ta'ala ajiza shine zaman Allah da kina gajiyayye, wa makurhan yana abin tilastawa, wa jahilan yana jahilta, wa mayita yana mutuwa, wa samma yana kurma, wa ma yana makaho, wa bakam yana bebe. Wa amma ardadul lawazimi wa huwa subutul garari shine tabbatan buƙata, wa subutul wujubil fi'li da kuma tabbatan wajibcin aiki, wa subutul tasiri bi quwwatin da kuma tabbatan tasiri da ƙarfi kenan, wa subutul tasiri bi dabi da tabbatan tasiri da biya, wa qadamul alimi da gabatuwan talikai. Fa ulai sifatu wadannan sababi kullu min jumlatis sifati al mustahilati ina ga cikin jumlar sababi ne masu koruwa annan lahi gabanin Allah subhanahu wataala. Wa kadhalika yajibu ma'rifatu sifati, Haka nan ya wajaba sanin sabobi alwajiba wanda suke wajibta haƙƙin rasul, haƙƙin manzanni alaihi wassalatu wassalam da ta tabbata gare su, da sadaki kaman gaskiya, wal amanatu da amana, wa tabligu ma umiru da yasa da abin da aka hore su, wal lawazim da malazimta kenan fi haƙƙin da sa jawazul arad al bashariyya, ainihin halaccin da bijarje da mutuntaka, wal imani bi rasulillahi da imani da manzon Allah, babuhum bara sashin sashi kenan, wal imani bi yawmil akhir da imani da lahira, wal imani bil malaika da kuma imani da malaiku, wal kutubus samawiyya da littattafai samawiyya almiya wa arba'ata ashara kitaba, littafi 114. Wa tastahilu alaihi ardadu hadhihi sifati, saboda haka shi wanda su tana koruwa gaban su karkar kaman ƙarya. Wa hina ta yin ce wal kitman da risala da koyar manzanci wa da mai jawazul arad al bashariya da kuma rashin ainihin wato halaccin na arad bashariya, arad al bashariya, wa adam al imani bi rasulillahi da kuma ainihin wato rashin imani da manzannin Allah, wa adam al imani bi yawmil akhir da kuma rashin imani da ranar lahira, duka wanda ya kori gabarin manzanni, wa adam al imani da rashin imani bil malaikati da malaiku, wal kutubil samawiyya da littattafai samawiyya, kullu zalika min al mustahilati, duka wanda yana daga korarre ne daga cikin da aka kowar, duka abin korewa ne fi haƙƙin rasul, a cikin haƙƙin manzanni Allah alaihi wassalatu wassalamu, siram Allah ya tabbata gare su. Wa qad haratu zalika kullu wa nazamtu fi kitabi al-maimun, hakika na tanka da wancan nan kana tsara shi a cikin littafi na mai albarka, Jami'u Saliki ala mazhabi Imam Malik, Azam Imam Malik fi awwali halqi qawli bi qawli da zance na fiya cikin sa.
Ya gausi.
Awwal wajibun ala al-mukallafi ma'rifatullahi min atawaqqufi min al-wujubi jaiz wa mustahil fi haqqi maulana kaza bir rasul tadiq wa tarwiru bi tashakkuli nazar ila al-uri bima anil fi'li ما بحث الأول عند النقل ومبحث ثاني انتهى بالأقل أن يعلموا أن الإله واحد وأنه للكل بري ولد وواحد بفعله ووصفه من كل شيء عليم بخلقه. كلام سمع بصر أبدا كتم وقرة آيات كل حكم. وعندنا القرآن ليس كالقا وليس مخلوقا باكم حقيقا.
Ya gausi.
Ka gani, awwal wajibu ala mukallaf.
Ya saka.
Farko abin da wajibi sa ga baligi wanda yake mukallafi ne, ma'rifatullahi bila tawakkuf, nan take ya san Allah shine abin da ya wajiba gare shi. Min al-wujubi, wajibi ne ya san Allah abin da ya wajiba ga Allah, jaiz abin ke jaizi, wa mustada abin da ya koru fi haƙi maulana, haƙi Ubangiji mu kaza kabir sa ga haƙin manzanni. Tasdiqu wa tasawir, akan tasdiqi tasawiri fi tashakkuli, a cikin tashakkuli, nazarin da duri fi ma'anil fili. Akwai tasdiki a cikin fannin tauhidi, akwai tasawiri. Tasdiki ana so ne ka ce eh ko a'a, ko tasawiri ka nuna yadda za a yi ga yadda yake gashi, shine tasawiri. Akwai tasdiki ka ce eh ko a'a, tasdiki. Tasawiri kuma ka nuna yadda ake kaifiyar da nasa kenan. Nazari abinda ba a ganewa sai an yi karatu. Laluri abinda ana ganewa ko ba a yi karatu ba, shine laluri fi ma'anin fi ma'anin yake suna bayan sala wale inda nakali. Wurin binciken na farko shine nazari kenan, to sai an koma nakali a Qur'ani da hadisi. Amma wasu sani na biyu ko shine laluri inda lakali a wajen hankali ne. An yi alamu innal ilaha wahidu, su sani cewa annal ilaha shi abin bauta wahida da ne, wa ilahukum ilahun wahid, wa annahu lil kulli bari wajidu, Allah kuma shine samar dukkan komai gaba ɗaya, wahidin fi fi'lihi wa wasfihi, Allah shi kadai na cikin aikin shi da kuma sifansa, bi kulli shay'in alimun fi khalqihi, Allah kuma masan dukkan halittar nan nasa. Kalamu samun basaru abadan hatamu, magana da gani har abada ya zama lalle ne. Allah lalle lalle yana magana, lalle yana ji, lalle kuma yana gani. Haka na kudartar da iko ayatin da kullum haka dukkaninsa wannan hukumu duka hukunci ne. Wanda na alqur'anu laysa kalika, mu a wurin mu malaman tauhidin Ash'ari, alqur'ani ba mai halitta ba, ba mahalicci bane, wala su mahalukan bai zama abin halitta ba kuma hakika. Kaga idan Qur'ani ya zama kaluku, to kaga ya fi Annabi Muhammadu daraja kenan.
Idan ya zama makaluku, to Annabi Muhammad ya fi shi daraja kenan. Duk wani makaluki na ƙarshen Annabi Muhammad. Idan kuma ya zama kaliku, to ya fi Annabi Muhammad daraja kenan.
يعلم ما غاب وما قد ظهر وما جي في الدار وما كفر. Allah ya san abin da ya faku da abin da ya bayyana da abin da ke zuwa cikin zamani ko kuma abin da ya wuce gaba da duka wannan Allah da ke sarki ya san su. Yabsar ma fil yammi wa fil baraqi kaza kama fi zulmatil hawaliki. Allah da ke sarki yana ganin abin da ke cikin teku wa fil baraqi ko kuma yana cikin ainihin tafki, kaza kama fi zulmatil hawaliki. Allah kuma yana ganin abin da ke cikin duhun nan da bai gaba da.
Lima yuridu qadirun bima yasha fi garihi ma ramuhu la garbasha walid awsa billati taqaddama badilatun qarar li zakar mubdilal mahalu aramiya mawa samamu ka zakara hatim da karun bakamu. Saboda ka lima yuridu qadirun bima yasha, Allah mai iko ne da abin da yake nufi, da abin da yake nufi, to Allah mai iko ne akan sa.
Khalifat Ahmad, Khalifat Tijjani, Giyasar mun kausa na masalli sun masalli ala nabi biya kunti gausallahi indi shawahidu wasu da gwasu daga makan magana.
Zaman Annabi Adamu har yanzu gafarta masa. Wannan mun zo da samu shiga da kyau da imani da ke Allah ke addinin mu. Amin. Mu da aqidan daga sama baki da abin da muke jin tsoron sa Allah ke mana hijabi ga barinsa. Dukkan tsanani Allah kai mun tasirinsa.
Amin.
Alkhairai kuma gaban shari'a Allah kulle mana shi. Amin. Da sana shi da alheri Allah ka samu shi. Amin. Abinda za mu ci mu sha mu sadaka mu sarrafa mu talaka mu tasirinsa.
Amin.
Allah ka zama da mu lafiya. Allah kiya, Allah kiya sharifa mu.
Amin.
Maza da mata. Allah zama da mu lafiya. Allah kiya, Allah kiya muridan mu. Kadiman mu sabon almajiran masoyan mu. Duka Allah sa mu zauna lafiya. Allah kiya, Allah kiya muridan mu. Kadiman mu sabon mu masoyan mu duka Allah sa mu zauna lafiya. Allah kiya, Allah kiya muridan mu. Kadiman mu sabon masoyan mu duka Allah sa mu zauna lafiya. Duka fitina Allah kai mana maganin sa. Allah ya zama da mu lafiya. Allah ya zama da mu lafiya. Zama da mu lafiya. Allah kiya, Allah kiya masallatan mu. Makarantun, masana'antun, masarautun mu, gonakin mu, kasuwannin mu, dabbobin mu. Duka Allah sa mu zauna lafiya. Sa mu zauna lafiya. Allah kiya, Allah kiya matayen mu. Sarkan mu, makotan mu, duka Allah sa mu zauna lafiya. Dukan bala'i wa ba'i hadari sharri makari sirri kari duka Allah kai mana maganin sa. Sa mu zauna lafiya. Najeriya Allah sa mu zauna lafiya. Allah zauna da Najeriya mu lafiya. Ya mu na Kaduna sa mu zauna lafiya. Ya mu na Kaduna sa mu zauna lafiya. Allah sa mu zauna lafiya. Allah sa mu zauna lafiya. Allah sa mu zauna lafiya. Samu na Zazzau sa mu zauna lafiya. Zauna da Zariya mu lafiya. Zauna da Zawiya mu lafiya. Zawiya Allah sa mu zauna lafiya. Allah sa mu yi azumi lafiya. Sa mu yi aidi lafiya. Sa mu yi karatu lafiya, mu yi idi lafiya, mu yi azumi lafiya. Wanda suka taimaka wannan karatu Allah ya saka da alheri. Allah ya cika iyaye da kakanni. Allah ya gafarta musu. Allah shi muku albarka. Sa rabu da duniya lafiya. Sa wani da jama'a lafiya. Allah shi muku albarka. Allah shi muku albarka. Sa wani da jama'a lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan masu ki Allah sauke su lafiya. Wanda suka sauka lafiya Allah mun gode mana. Allah ka da mana su hanyar Allah da annabi. Jama'an da suke tafiye tafiye Allah ka zare. Sa je lafiya Allah sa dawo lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka fitina Allah kai mana maganin su. Allah ka ba mu kaka mai albarka. Rani mai albarka, bazara mai albarka, damina mai albarka. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'an da suke tafiye tafiye Allah sa je lafiya, Allah sa dawo lafiya. Sami sallah lafiya. Abin da ake samu a wata Allah ka ba mu. Alharin da ake samu a wannan wata. Da albarkan da ake samu. Da ladan da ake samu, da kuɗin da ake samu, darajar da ake samu, arzikin da ake samu, da ake samu Allah ka ba mu. Sami azumi lafiya, mai karatu lafiya, mai sallah lafiya. Cika da fatihar salatul fatiha. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.